Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, yaduwar manya-manyan laifuffuka da fito na fito da dokokin Ubangiji su ne suke jawo manya-manyan masifu, su ne suke kawo matsaloli wanda suke afkawa musulmi ko su afka garuruwan musulmi. A rufe baki a yi shiru ana bayyanar da saɓon Allah yakan jawo tsinuwar Ubangiji, yakan saukar da fushin Ubangiji, yakan saukar da azabarsa. Kuma wannan azaba ta Allah da take sauka sakamakon bayyana saɓo a fili takan zo kala-kala. Wani lokacin sai Allah ya sa tattalin arzikin ƙasa i gurgunce ga baki ɗaya. Wani lokacin Allah i jarrabe ku ko i jarrabi ƙasa da abokin rigima daga cikin gida. Wani lokacin kuma Allah ya jarrabi ƙasa da abokan rigima daga waje. Wani lokacin sai Allah ya jarrabi ƙasa da yawan cututtuka waɗanda iyaye da kakanni ba san irinsu ba, ko masu wahalar sha'ani, masu wahalar magani. Wani lokacin Allah yakan jarrabi mutane da ambaliya, ko i jarrabe su da girgizar ƙasa, ko i jarrabe su da yaƙoƙi, yaƙe-yaƙe marasa dalili, marasa ma'ana. Wani lokacin Allah yakan jarraba al'umma da yunwa, ya jarraba al'umma da rashin samun nutsuwa, su zama cikin tsoro ko da yaushe. Wani lokacin Allah yakan jarrabi ƙasa ko ya jarraba al'ummar ƙasar da yawan mace-mace, mutuwa wacce za a kasa gane me ke jawo ta, ko a samu fatara, a samu matsi, mutane ɗan abin da za su yi buƙatar yau da kullum ya gagare su, kayan abinci farashinsa ya hau, kuma abincin ya ƙaranci. Kuma Allah yakan jarrabi mutane da wani abin ma wanda bai zo a cikin tunani ba, domin Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunar Ubangiji Allah kaɗai ya san adadinta, ba mala'iku ne kaɗai ba. Akwai abubuwa da yawa wanda Allah zai iya sako wa al'umma, wannan al'umma ta girgiza. Za a yi mata wannan ne domin ta koma kan hanya, ta koma kan turba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ice: zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah madaukin sarki sai ya bayyanar da abubuwa na tashin hankali, matsaloli iri-iri, sakamakon abin da mutane suka aikata, domin a ɗanɗana mana sakamakon abin da muka aikata tun daga nan duniya. Hikimar yin haka don mu koma ga Allah, mu tuba, mu gyara halayenmu. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba an kaga ta samu bayi, to su suka jawo kansu. Wa ya'fu an kathir. Akwai abubuwan ma da Allah yake kyalewa, baya yin hukunci ko baya kawo mutane a kansu. To amma wannan ba zai hana a gaya wa jami'an tsaro irin nauyin da Allah ya ɗora musu ba. Kuma jami'an tsaro, mun ce jami'an tsaro, dukkanin wani gida na jami'an tsaro, masu sa kaki ne, waɗanda ba sa sa kaki, masu zama da talakawa a cikin gari, masu zama a daji, duk irin wani aiki da kake na ɗamara, ka yi ɗamara ko baka yi ɗamara ba, in dai an kirawo ka jami'i na tsaro, babban aikinka shine ka ba wa ƙasa kariya, a ba wa 'yan ƙasa kariya daga dukkanin wani abu wanda zai tashi hankalinsu, daga dukkanin wasu miyagu wanda za su iya kawo musu farnaki a fili ko a ɓoye. Amma mafi mahimmancin abin da jami'in tsaro ya kamata ya sa a cikin zuciyarsa, ko da baya sallah, ko da ba shi da wani addini, to yi ƙoƙarin ya tsare mutane addininsu. Domin idan addinin mutane ya zama an tsare musu shi, to dukkanin al'amura na duniya su ma za su zamanto tsararru ne. Akan samu zaman lafiya idan an riƙe da addini, in an riko da addini kuma an ba addini gata.
Akan samu tabbatuwa na kwanciyar hankali idan an yi riko da addini. Akan samu walwala, akan samu yalwa ta hanyar riko da addini. Duk wani alheri da ɗan adam yake kwaɗayin ya same shi a wannan duniyar bai cika zuwa kamar yadda ake buƙata ba, ba tare da an samu tasgaro ko kuskure ba, idan dai ba a yi riko da addini ba. In an yi riko da addini, dukkanin abin da ake nema sai Allah ya ba da shi cikin kwanciyar hankali. Akwai ƙasashe waɗanda suka ce ba ruwansu da addini, kuma suka yi faɗa da addini da masu addini, kuma suka yi ƙoƙarin su kawo tsaro da zaman lafiya a ƙasarsu ta hanyar da babu addini da kuma faɗa da addini. Da Allah ya tashi jarraba su, sai suka fahimci cewar za su iya amfani da yawan jami'an tsaro wajen kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma a je kowane lungu da saƙo na al'umma a ɗebo mutanen da ake jin za su taimaka wajen kawo tsaro, amma a kiyayi addini. Daga cikin ma bayanin da ake yi idan za a ɗauke ka, akan ce in kai musulmi ne, tunda mafi yawancin al'adar musulmi an san suna mu'amala da carbi, ko kuma akan ga musulmi da ƙur'ani, sai a ce to in za ka shiga wannan aikin ka ajiye alƙur'ani, ba kai babu shi, ba a magana sa nan. In kai kirista ne, sai a ce da kai da cross ɗinka da Bible ɗinka ka ajiye shi a gefe, aiki kawai ake so. To duk aikin da ba a bashi addini ba, duk aikin da ba a fara shi da sunan Allah ba, wannan aikin ko ya yi nisa sai ya wargaje. Ba an samu manya-manyan ƙasashe a duniya waɗanda suka bi wannan hanyar kuma sun ci nasara na 'yan wasu shekaru, sun samu tsaro, sun samu zaman lafiya, sun samu kwanciyar hankali. Amma wannan zaman lafiyar da kwanciyar hankali sai da Allah ya wargaza shi, domin zaman lafiya ne da aka neme shi ta hanyar yin amfani da ƙarfi, ta hanyar yin amfani da ƙarfe, ta hanyar yin amfani da makami, ta hanyar yin amfani da firgita mutane da razana mutane, wanda duk wani ɗan ƙasa ina cikin tsoro, ina cikin razani na duk buɗe ido da i, ko magana da i, ko matsi da i, zai iya gamuwa da matsala, zai iya gamuwa da fushin gwamnati ko fushin hukuma ko fushin jami'ai na tsaro. Mutanen waɗannan ƙasashen sun ta soyuwa a cikin wannan yanayi, amma daga ƙarshe saboda an kai su bango, sun girgije, sun manta tsoro, sun manta mutuwa, sun manta kowane tashin hankali. Domin idan kana tunanin mutuwa ne kai akan kanka, ba ka son ka mutu. Mafi yawancin kaga mutum baya son ya mutu, yana tunanin ko uwarsa ko babansa, ko ina tunanin 'ya'yansa ko matansa. To an kashe uwar, an kashe uban, an kashe 'ya'yan, tsoron me zaka ji? Aka samu irin waɗannan mutane masu wannan ciwon suka tada hargitsi, suka tada hautsini, sai da suka kada wannan gwamnatocin waɗannan manya-manyan ƙasashe. A tarihi an samu ƙasa tana daga cikin manya-manyan ƙasashe a duniya wacce jami'an tsaro na farin kaya kaɗai sai da ta ɗauki mutum miliyan 3, wanda har masu rubutun tarihi suke cewa wannan mutum miliyan 3 da aka ɗiba, an ce su sa ido akan kowa, inda hali in za su iya ƙirga numfashinka su ƙirga maka, in za su iya ƙirga furcin da za su yi su ƙirga maka, in za su iya ƙirga takun da za ka yi daga gidanka zuwa gurin aiki ko zuwa wani guri su ƙirga maka, in za su shiga cikin zuciyarka su ga meye niyyarka, meye manufarka, su yi. Duk da yawansu, saboda ba ruwansu da addini, ba su ci nasara ba. Don haka ya kamata mu mu sani aikin jami'an tsaro shine a tsare wa mutane addininsu, a kuma tsare su daga dukkan wani abu wanda zai tayar musu da hankali. Kada a yi amfani da kaki, ko a yi amfani da makami, ko a yi amfani da dama a firgita mutane, a razana mutane, a cutar da mutane a kan kansu, a rawukansu, a 'ya'yansu, matansu, iyayensu, garuruwansu, ko kuma dabbobinsu, ko kuma dukiyarsu. Babu wanda yake da kokwanto cewar jami'an tsaro mutane ne ba mala'iku ba ne. Tunda mutane ne ba mala'iku ba, za su iya yin kuskure. To sai dai duk da za a iya samun yin kuskure, to bai kamata kuskure ita maimaituwa ba. Waɗanda suka bi diddigin abubuwan da yake faruwa na kuskure A rigimar da ake yi da 'yan tada ƙayar baya da 'yan fashin daji, an gano an yi kuskure irin wanda ya faru a Igabi Local Government, a wannan gurin da ake cewa da shi Tudun Biri. Irin wannan kuskuren ya faru a wannan ƙasar sau 16 a shekaru daban-daban, kuma kowane lokaci mutane masu tarin yawa ne suke hallaka. To amma kamar yadda muka faɗa, wani lokacin akan samu kuskure a wajen aiki, akan samu kuskure wajen masu kawo labari, akan samu kuskure wajen masu kawo rahoto. Wataƙila ma in wata na'ura ce ake amfani da ita, za ta iya nuna maka ba daidai ba, za ta iya nuna maka abin da kake tsammani shi kake nema a haƙiƙa ko ba shi ta nuna maka ba. To amma duk da haka ya kamata a dinga yin takatsantsan. In wani ya kawo labari ya ce ga suwa na can sun bayyana, a tabbatar da wannan labarin sahihin labari ne. Idan kuma wata signal ce ta zo daga wani guri, a tabbatar da cewar wannan signal ɗin ba ta kuskure ba ce. Domin malamai suna cewa ka yi wa mai laifi afuwa bisa kuskure ya fi maka sauƙi a gurin Allah da kai masa uquba bisa kuskure. Watan ka ƙyale mai laifi bisa kuskure ya fi maka sauƙi da ka hukunta wanda ike ba mai laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ranar alkiyama yana cikin hutu, yana cikin kwanciyar hankali, banda wanda ya je lahira da jinin wani a wuyansa. Kuma farkon abin da Allah zai fara yin hukunci a kansa ranar alkiyama shine jini. Wane ya kashe wane, wane ya zubar da jinin wane, shine farkon abin da za a fara yin hukunci a kansa. Kuma ayan nan da Allah yake cewa wanda duk ya kashe wani mummuni da gangan, aka faɗi wasu abubuwa da za a yi masa, ga fushin Allah, ga tsinuwar Allah, ga dawama a cikin wutar jahannama. An tambayi Abdullahi dan Abbas, aka ce mutumin da yake musulmi ne, ya yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ka kashe shi da gangan, za a karɓi tubanka? Ice ta ina zai tuba? Ta ina za a karɓi tubansa? Wannan da yawa daga cikin sabon manzo Allah sun ce duk wanda ya kashe musulmi da gangan ba a karɓar tubansa. Wasu ne suka ce a'a, tunda an ce laifin da kawai Allah baya yafe wa mutum shine shirka, shi ma sai ka mutu kana yin shirka, amma in baka mutu baka tuba Allah zai yafe maka. Amma dai ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kashe wani, ranar alkiyama wanda aka kashe din zai ciwo kwalaka, zai riko ka ya zo da kai gaban Allah ya ce Allah tambaye shi mene masa ya kashe ni. Ko mutum ba shi da amsar da zai iya bayarwa. Don haka kada mu yi amfani da damar da muke da ita mu je mu afka wasu mutane saboda wasu sun ɓata mana. Wani lokacin akan fita wani aiki, aikin da ake fita akwai wasu wanda sun yi wani laifi, to in an tashi sai hankali ya tashi, sai ido rufe, a ce sun mana barna biyu sai mun musu guda kaza. Saboda haka in ba a yi sa'a ba sai a haɗa wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, haɗan ba ruwan muwa sai a haɗe da shi. Abu na biyu ko na uku, ya kamata a dinga yin taka tsantsan, kuma a ɗauki ɗabi'a ta bin matakai na sannu-sannu da kuma rashin yin gaggawa. Na huɗu, a yi ƙoƙari dukkanin wata hanya da za a bi ta dabara da hikima wacce za ta sa a kauce wa faɗa cikin kuskure, ya kamata ya amfani da ita. Kuma idan an yi kuskure, waɗanda suka yi kuskure kada a ce ai su suna da wani lasisi wanda ya ba su dama ko sun yi kuskure babu komai. Duk wanda yi kuskure ya kamata a ladabtar da shi, kuma a nuna masa abin da i ba daidai ba. Wanda i ganganci shi kuma a tsayin masa da haddi gwargwadon abin da yi. Wanda i kuskure a ladabtar da shi, wanda i da gangan a hukunta shi. Abu na biyar, wanda duk kuskure ya faɗa kansu ya kamata a biya diyarsu. Idan wasu abubuwansu ne aka lalata musu, a gyara musu, sannan kuma a je a ba su haƙuri, a lallashe su. Wannan baya nuna gazawa ba kuma ya nuna kasawa. Kuma za mu ga wannan a cikin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili. Annabi ya naɗa Khalid ibn al-Walid a matsayin kwamandan askarawan musulunci.
Kuma ikirawo shi da Saifullahi Maslul. Ya ce Khalid ibn al-Walid shine takofin Allah da aka zare shi akan kafirai. Amma lokacin da i wani kuskure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɗauki mataki. An tura shi wata kabila da ake cewa da ita Banu Juzaima, ya je ya kai musu musulunci, ya tallata musu musulunci. In sun shiga musulunci shikenan, in ba su shiga musulunci ba iyake su. Su kuma kabilar kafin ma Khalid ya zo ashe sun musulunta. Da suka zo su dandazon su gurin Khalid ana tattaunawa, maimakon su ce aslamna, sai suka yi amfani da wani larabcin wanda Khalid bai san larabcin ba. Kun ga balarabe ne ba ƙwarai shi, amma sai suka yi amfani da kalmar saba'ana, wata mun karkata. Saba'ana, suna munna suna cewa saba'ana saba'ana, sai ya ɗauka suna masa izgili ne cewar ma mun karkace ba za mu shiga addinin musuluncin ba. Khalid ibn Walid ya sauke takubbansa a kansu gaba ɗayan sai da ya karar da su. Kun ga kuskure ne wannan. Sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce duk wanda aka kashe daga cikinsu ni zan biya diyarsu. Annabi ya biya diya. Duk abin da aka lalata musu aka barar sai da manzon Allah ya biya. Aka ce hatta akushin da ake zuba wa kare ruwa isha da aka fasa sai da annabi ya biya shi. Sannan kuma a cikin sahabbai ya daga hannunsa ya ce Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Allah, abin da Khalid ya yi na wannan kuskuren babu ruwana, ba kuma da yawuna ba, kuma na zare kaina na kuɓuta. Shine Imamul Khatabi ya ce abin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan a fili domin ya gwada wa mutane cewar wannan abin da Khalid ya yi ba da yawunsa ba ne, ko bai bashi izini ba. Sannan don kada wani da ka bashi ma izo i wannan kuskuren yana sane ko da ganganci ko da wani abu, annabi ya faɗi wannan domin ya gaya wa mutane kuma ya ja kunne cewar a guji yin kuskuren da zai sa a je a hallaka mutane ko a kashe su. Kuma wannan ire-irensa suna da yawa a cikin tarihi. Shi isa lokacin da manzon Allah yi wa fati, sai na Abubakar yana khalifa, duk inda aka juya bayan kwana ɗaya kwana biyu sai na Umar ya zo ya ce ya Abubakar ka cire Khalid. Sai ce ba zan cire wanda manzon Allah ya naɗa ba. In an kwana biyu zai ce ka cire Khalid. Aka ce saboda ina da yaji. Haka aka haƙura har sai da Sayyidina Umar ana naɗa shi yana yin zama halifa. Daga cikin ayyukan da na farko sai ya kwaɓe Khalid ibn Walid. Ya aika wa da Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ice ka bashi wannan takardar ka ce na kwaɓe ka, na kwaɓe shi, na naɗa ka, kuma ka dinga neman shawararsa. Haka aka yi. Sayyidina Umar ya haɗa amintaka ta Abu Ubaida ibn al-Jarrah wanda ake masa laƙabi da Aminu hadhihi al-umma, da kuma shaja'a da jarumtaka ta Khalid ibn al-Walid. Ba kenan shugabanni idan an samu wasu sun yi kuskure, wannan baya nuna cewar ko shafafu ne su da mai ba za a iya musu magana ba, ba kuma za a iya tsawata musu ba. Ya kamata a tsawata musu kuma a yi musu faɗa, a ce wannan abin in gaggawa ce take jawa to a daina gaggawa. Wannan ta wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu shine kuma ɓangaren mu al'umma. Ya kamata duk lokacin da za mu yi wasu tarurruka wanda za mu haɗa dandazon mutane, ya kamata mu dinga sanar da hukumomin da ya kamata mu sanar. A sanar da jami'an tsaro za mu yi taro, su tambaye mu wani irin taro ne, me manufarku. In sun ga dama su ce da mu muna ganin yanayin ya zai iya ba da damar ku yi wannan taron, ku je ku yi. In mun sun ce wannan yanayin bai kamata a yi irin wannan taron ba, mu haƙura. Kuma musamman ma guraren da ake da tunanin akwai matsaloli, kamar yanzu wannan yanki na Igabi da kuma wannan gurin da ake cewa da shi Tudun Biri, yana daga cikin guraren da aka ce akwai 'yan fashin daji da yawa a gurin, kuma akwai wasu ma manya-manyan jagororinsu da ake tsammanin suna wannan gurin. To a matsayinka na ɗan gurin, in za ka yi taro ya kamata ka yi shi da rana, kakka yi da daddare. Yanzu wannan abin da ya faru na waɗannan mutanen da suka mutu, an ce da daddare suka tada wannan taron wajen ƙarfe 9 na dare. Saboda haka idan dare i kamar yadda muke ji ana faɗa, ba mu sani ba, ban taɓa hawa jirgin soja ba wanda yake zuwa ileko ko kuma jefa wani abu, amma dai an ce mafi yawanci da daddare Ba sa gane abin da yake ƙasa sosai. To kun ga tunda ba a sanar ba, za a iya samun kuskure. Ya kamata mu ba mu yi abin da i dace, musamman a guraren da ake akwai matsaloli. Duk guraren da yake, ko da garuruwa ne wanda ma babu irin wannan tashin hankalin, in ana tsammanin wata fitina za ta iya faruwa sakamakon wani abu da ya faru, to ya kamata duk wanda yake son yi wani gangami ko yi wani taro ya sanar da jami'an tsaro. In ya sanar da jami'an tsaro, zai iya yiwuwa su ce je ka yi, zai iya yiwuwa su ce kada ka yi saboda abu kaza. Muna roƙon Allah, waɗannan bayi naka waɗanda suka mutu, musulminsu, Allah ka ji kansu. Waɗanda suka jikkata, da musulmi ma da wanda ba musulmi, dukkaninsu Allah ka ba su lafiya. Kuma Allah ya kiyaye afkuwar irin wannan a gaba. Allah kuma i ba wa shugabanninmu ƙarfin zuciya da ƙarfin hali wanda za su dinga sa ido inda ya kamata su tsawatar su tsawatar, inda ya kamata su faɗa su faɗa, inda ya kamata su dakatar su dakatar. Kuma Allah ya ba wakilanmu a majalisun nan manya-manya guda biyu na ƙasa ƙwarin gwiwar da in an samu kuskure za su dinga yin magana. Ku duba lokacin da aka ce an kashe wani, ko makaɗi ne ko mawaƙi ne ko ɗan meme ne ma a Lagos, sai da aka ce a majalisa a yi tsit na minti kaza ko na sakan kaza. Amma wannan adadin mutanen da aka faɗa, har yanzu ban ji wani ɗan majalisa ya ce a yi tsit ba. Duk da mun san tsit ɗin nan ba shi da wani tasiri, babu abin da zai ƙara, babu abin da zai rage. Gwanda ma ka ce Allah ya gafarta musu in musulmi ne, gwanda ma ka ce Allah ya ba su lafiya in sun jikkata. Amma dai a nuna alamar damuwa abu ne mai kyau. Duk mutumin da aka cutar, in ka nuna masa alhinin cutar wanda aka yi masa, zai ji daɗi. Muna fatan wannan masifu da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo ƙarshen su. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya amintar da mu. Dukkan abin da zai mana barazana a cikin rayuwar mu ta duniya ko ta addini, Allah ka maganta mana. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.